Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. A wannan sirri ne da idan kana bin wani mutumi bashi ko kana bin wata mace bashi, ka yi ka yi su biya ka sun ƙi biyan ka, to ka yi amfani da wannan sirrin in har kana so su biya ka bashinka, ko kuma mace ne ke kin ba wa wani mutumi bashi ko kin ba wa wata mace 'yar uwarki bashi, kin yi kin yi amma sun ƙi biyan ki. To in har kina so su biya ki, ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. A dukkan namiji ko mace da yake bin wani bashi kuma kun yi kun yi ya ƙi biya, to ku yi amfani da wannan sirrin in dai har kun yi shi yanda za mu faɗa, to duk wanda kuke bi bashi shi da kansa zai dawo muku da bashin naku da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne da yardar Allah, sai dai in ba a yi shi yanda za mu faɗa ba insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne da idan kana bin wani mutumi bashi ko kana bin wata mace bashi, ka yi ka yi amma sun ƙi biyan ka, to ka yi amfani da wannan sirrin. In har ka yi shi yanda za mu faɗa, to duk wanda kake bi bashi shi da kansa zai dawo maka da bashin naka in Allah ya so ya yarda. Kai ne namiji, ka ba wa wani mutumi bashi na kuɗi ko ka ba shi bashi na kayan kuɗi ko kuma ka ba wa wata mace bashin kuɗi ko ka ba ta bashi na kayan kuɗi, amma ka yi ka yi sun ƙi biyan ka, to in har kana so su biya ka, to ka yi amfani da wannan sirri. In dai ka yi shi, to su da kansu za su dawo maka da abin da ka ba su bashi insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke kin ba wa wani mutumi bashi na kuɗi ko kin ba shi bashi na kayan kuɗi ko kuma kin ba wata mace 'yar uwarki bashin kuɗi ko kin ba ta bashi na kayan kuɗi, amma kin yi kin yi sun ƙi biyan ki, to in har kina so su biya ki, ki yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin in dai namiji ne kai ko mace ne ke, kun ba wa wani mutumi bashi amma ya ƙi biyan bashin nan, to ku yi amfani da wannan sirrin. Duk wanda kuke bi bashi in dai har kun yi shi yanda zan faɗa muku, to shi da kansa mutum ɗin zai dawo muku da kayan ku insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne mujarrabun, sai dai in ba a yi shi yanda za mu faɗa ba. To shi wannan sirri yanda ake yin sa shine idan namiji kana so za ka yi shi akan wayanda kake bi bashi ko kuma mace ne za ki yi akan wayanda kike bi bashi. To da farko mutum zai je jeji ya samo itace na lalle. Idan mutum ya samo itacen lallen nan, to yana ɗanyen sai a feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun kai ma haka za ki yi, haka za ka yi. Kamar yadda ke ga an yi rubutun nan ke ma haka za ki yi. To za ku ga abubuwan da aka bubbuɗa guda ukun nan. To za ka saka sunan wanda kake bi bashin nan, in ma namiji ne in ma mace ne, to za ka saka a ciki. In ma mace ne za ki yi, to za ki saka sunan wanda kike bi bashin nan, in ma namiji ne in ma mace ne. Kuma ko da ace kana bin mutane sun kai 10 bashi, to za ka iya saka sunayensu duka a ciki. In ma wanda kike bi bashi sun kai mutum 10 ne, to za ki saka sunayensu ne a ciki. Bayan mutum ya saka, to sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama layi. Idan ta zama layin nan mutum zai ajiye ta. To su maza za su yi shi ne dole a masallaci su maza. Yau mace kuma za ta yi shi a ɗakin mijinta.
To idan mutum ya tashi, mutum zai yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Yau kuma da safe ake so a yi shi kamar misalin ƙarfe 9 na safe. To mutum zai yi sallar nafila raka'a huɗu. Shi namiji dole sai in a masallaci, mace kuma a ɗakin ta za ta yi. To idan mutum ya yi sallah nafila raka'a huɗu, to sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To ko mace ko namiji sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura ta a saman carbinsa. Idan mutum ya ɗaura, sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Ya Laɗifu da niyyar Allah, wane da nake bi bashi ko wance da nake bi bashi, Allah ka hana wane ko wance samun nutsuwa da kwanciyar hankali har sai in wane ko wance ya dawo min da abin da na bashi bashin nan, in ma kuɗi ne, in ma mene ne, duk sai ka faɗa. Haka namiji zai faɗa, haka mace za ta faɗa. To ana yin wuridin Ya Laɗifu ne 16,641, 16,641, 16,641. To bayan an yi kuma dama an tanadi zakaru guda huɗu manya da an gama in an zo sai a yanka su, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan. To wallahi duk wanda kake bi bashi, shi da kansa zai dawo maka da bashin, ba ma sai ka je ka ce ya kawo maka abin ka ba in sha Allah.